Assalamu alaikum warahmatullah. Cikin Facebook wani ya rubuta a bidiyo na abu wanda yana da kyau gaskiya mu lura. Yake cewa shiga Faransa zata mini wahala tunda ina caccakan Faransa cikin labaruna. To ni raddin da na mishi shine na ce ban buƙatan zuwa Faransa a yanzu. Ba don wani abu ba, don kawai cewa alhamdulillah yanzu gaskiya a bisa linkin rayuwana babu wani abu da zan buƙata in tafi Faransa in yi shi, alhamdulillah. Amma abun da ya kamata mu gane, sai mu alaƙanta shi da Franklin Nyamsi, wanda ɗan Faransa ne, kuma yanzu Faransa ta ɗauki decision na cewa su riƙe mishi duka wasu arzikin shi da duka wasu ƙaddaran shi. Mu ɗauki darasi daga wannan abu. Franklin Nyamsi kowa ya san shi kenan dai, shahararre ne ɗan gwagwarmayan Afirka. Kafin shi mun gani Kemi Seba, wanda haihuwan ma ƙasar Faransa ne, amma duk da haka sai da suka amshe mishi nationalitan shi, kuma a sababinta sai da ya ma ya bar ƙasar Faransa, ƙasar tashi Benin ta asali bai iya zamanta tunda in ya ce za su kama shi. Niger ta rufa mishi asiri, ta ba shi passport diplomatic don a kare mishi haƙƙin shi na cewa yana gwagwarmayan Afirka. Bayan shi sai muka gani Nathalie Yamb, wanda dukkan gaba ɗaya ma na Union European suka hana ta shiga kowace ƙasa ta Union European, duk da cewa Nathalie Yamb haifaffar ƙasar Swiss ce, Switzerland ce, amma wai ba za ta iya transit ba. Suka rihe mata duka wasu kuɗinta da duka wasu projet da take da a duka ƙasashe na Union European. Sai muka gani yanzu Franklin Nyamsi, amma Faransa ce ta yi abin da ya nuna da cewa yanzu kenan ƙasashen Union European sun ƙi koya ma Faransa baya na wannan cin mutunci. Waɗannan mutanen guda uku ba su kaɗai ba ne Faransa ko kuma European suka yi musu wannan zaluncin. Akwai mutane Turawan da kansu wanda in dai suna tona asirin kaman ƙasa Faransa ko kuma Union European suna goya ma ƙasashe musamman ma na Afirka baya, Union European sai su ɗauki decision su ƙuntata musu na hanyar arziki, na hanyar hana su sauka cikin wasu ƙasashe, duka don su nemi su rufe bakinsu. Ni yanzu in mun yi magana kenan, me asarar me ma ne na yi a gaban Franklin Nyamsi ko Kemi Seba ko Nathalie Yamb ko sauran wanda dan sun kama ma ƙasashenmu nan, kuma su ba ma 'yan ƙasashenmu ba ne, ga sunan sun yi asaran duka arzikinsu. Dole mu ɗauki ruhi, esprit na sacrifice, na cewa akwai wani abu a cikin rayuwarmu dole sai mun yarda da ba zan mu same shi ba, in dai abun nan baya gyara mutuncin ƙasanmu, in dai abun nan zai hana mu mu yi gwagwarmaya don ƙasanmu, to ya tafiyan shi. Shiga Faransa, ban shiga Faransa ba, wallahi ban buƙata, alhamdulillah. Ko wasu ƙasashen Turai ban buƙata, alhamdulillah. A inda nake asiri na a rufe, babu wai wani da zan ce ba zan yi magana a bisa wata ƙasa ba dan ina tsoron gobe in na tafi neman visa a hana mini. Bai dame ni ba da wannan abun. Wannan abun yawanci shine yau in mun yi maganan ƙasar Niger yasa muke da 'yan boko da yawa, ko mu ce yawancin 'yan bokon mu ma ba su iya kama ma tafiyar mu ta Niger kenan. Ba dan wani abu ba, wai ba dan ba su yarda da tafiyan ba, dan dukansu wasunsu ma'aikata ne a cikin ƙasashen nan na Turawa, wasunsu kuma a Afirka, amma suna fatan su tafi ƙasashen Turawan su yi aiki ko su rayu. Wasunsu ɗiyansu suna da wata bourse a cikin ƙasashen Turawan, duka suna tsoron su hito su ƙalubalance su don su rasa wannan abun. Shine yasa suka yi shiru, kamar sun fifita intérêt kinsu, personnel intérêt kinsu na kansu a bisa intérêt na ƙasa. Yana da kyau mu canza wannan tunanin, kamar yadda su shugabanninmu suka yi sacrifice, suka ba da rayuwansu, suka ce ko me ake su sun yarda ya ɓace musu, a amshe musu, amma za su riƙe mutuncin ƙasa. To mu ma 'yan ƙasa yana da kyau ya zamanto muna da wannan sacrifice kin, wanda cewa ƙasarmu ita ce ta farko, wai ba hana mu zuwa wata ƙasa ba, ko kuma wasu kuɗi da za a riƙe mana, ko kuma wani abu da zai zo amma ya ɓata mana jin daɗin rayuwa, tunda ba wani ƙuntacin rayuwa ba ne. Akwai wanda har kashe su ma aka yi don sun ce suna son ƙasansu. Ƙarin magana na cewa wa'innan ba ma 'yan Niger ba ne, wa'innan ba ma 'yan AES ma ba ne, amma sun kama mana, ta yaya ne mu ba zan mu kama ma kanmu ba? Kenan kan mu bari wasu tsorace-tsorace su zo su hana mu yin gwagwarmaya don ƙasa. Abu ne wanda insha Allah har bayan rayuwarmu, ɗiyanmu da ɗiyan ɗiyanmu za su amfana da wannan samun 'yancin kai. Allah ya ƙara tsare ƙasashenmu, ya ƙara tsare shugabanninmu, ya ƙara tsare mu mu duka daga duka wani makirci ko kuma wani neman ƙuntatawa da za a yi ma kowane ne wanda yake yin gwagwarmaya don samun 'yancin kai da gaske, don tsare ƙasa. Allah ya sa mu dace.